Wasu daga cikin matan suka dinga sheke masa dariya saboda sun san, suka dinga cewa newcomer ne, suka canza yare suna cewa wannan newcomer ne, sabon zuwa ne, bai saba ba, sai a tafa. Ya ce duk ya ƙare musu kallo, sai ga wata yarinya a cikin su ta fi kowa ƙuruciya a cikin su. Sai ya je gurinta, kuma ta nuna alamar damuwa a fuskar ta ƙwarai da gaske, kuma teenager ce, bata shekara 20 ba. Sai ya je gurinta, suka shiga ɗaki, sai su ce sa hijabi, sai ta sa hijabi. Sai ce ni ba na zo harkokin ku ba ne, ni aiki ne zo yi. Kai caretaker ne ko kuma kai security ne ko kai wata suka lissafowa? Ya ce duk ba ɗaya, ni aiki ne kan na yi karatu ne, zan yi project, ki bani haɗin kai, duk abin da tambaye ki gaya min gaskiya. Nawa ake baki? Ta gaya masa. Ce to zan ninka miki sau biyu abin da ake baki a wannan ranar, ina son duk abin da tambaye ki gaya min gaskiya. Me yakon ya tambaye, fara mata tambaya akan aikinsa, sai ya ce me ya kawo ki nan? Da ƙuruce ki, ba ki wuce kina makaranta ba. Sai ta fara kuka. Kuma na ku mamakin Bahaushiya ce musulma, Bahaushiya ce musulma. Sai ta fara kuka, ta ce iyayenta ba a nan suke ba, ba su da hali, ba ta karatu, tana ganin sa'anninta a makaranta, ita ba ta zuwa makaranta, kullum tana gida. Don haka abin yana damunta. Sai ta zo Kano wurin yayanta, irin ko za ta dace yayan ta ɗauki nauyinta, sai zama yayan ta ba ta iya ba. Sai ta yanke shawara kawai ta bi maza, ta dinga ta kama ɗaki. Ya ce a wannan kama ɗakin, a wannan zaman da take yi, a haka take biyan ɗaki duk wata, take cin abinci da safe da rana da daddare, kuma har ta guzuri ta kai wa yayan tata. Amma ita yayan bata gaya mata halin da take ciki ba. Ya ce me kika ce mata? A railway ne, saboda haka ana bani salary. Wannan brother shine dalilin tsamar da ita daga wannan bakin halin da take ciki. A cikin 'ya'yanmu tsakani ga Allah akwai? To dan Allah mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi babu sauƙi a cikin jayayya da mahaifiya. Saboda a cikin shekarunku na adolescence kuna jin cewa kamar kun fi mu ma sani, kun fi mu sanin abin da ya kamata, kun fi mu tunani, kamar ku ne ma iyayen, mu ne 'ya'yan. To wallahi kuskure ne. Da girman mu gashi nan gemai gemai da furfuran mu, amma mune wa iyayen mu biyayya har yanzu. Dan me ku ba za ku ba mu haɗin kai mu zauna lafiya da ku, mu ba ku tarbiyya, mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana ba? Magana a kansu. Na ɗaya shine haɗarin da yake gabanmu a babin tarbiyyar 'ya'yanmu mata. Akwai wasu haɗarurruka. Sannan kuma a ƙarshe afuwan zan yi magana akan wasu hanyoyi wanda suke solutions ne da za mu duba mu gani in muka yi amfani da su za su zame mana mafita. Wannan haɗarurrukan a gurguje shine zan faɗi guda uku dan Allah, suna da yawa amma a yi min afuwa zan faɗi guda uku. Na farko shine ƙawa. Ƙawa, yawan ƙawa barkatai. 'Ya'yanmu mata mu yi ƙoƙari mu raba su da yawan ƙawaye barkatai. Wallahi 'ya'yan mata ku ji tsoron Allah. Daga lokacin da kika sa uniform kika fita daga gida, yadda ce fa ta sa mahaifiyarki da mahaifinki suka baki kika fita ke kaɗai. Ba kowane yake kaiwa makaranta ba, musamman 'ya'yanmu talakawa suna tafiya makaranta da kansu ne. To wallahi kina cikin amanar iyaye, in kika ci kuma wallahi sai Allah ya saka mana. Sai Allah ya tsaye da ke in kika je kika yi mu'amala da mummunan ƙawa kuma har kin sani, wallahi sai mun yi shari'a da ke a gaban Allah. Ba ke ce malama ba da ke koyarwa ɗan bari? Na ce eh ni ce. Sai na karɓa, na ce to ma zo mu shiga. Saboda ta ɗebo yara, sai muka shiga. Muka shiga muka zauna, sai na kawo mata ruwa mai sanyi. Ta sha, na ce baba ta daga ina kike? Ƴata, na baki ta kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, za ki tona min asiri a gidan yawa? Na ce ni ɗin aka ce, ba ke ce malama ba? Sai na ce kwantar da hankalinki babu komai, ko ma me za a maganta shi da izinin Allah. Ki gaya min me yake faruwa, wace ce yar? Ta ce ta tafi da ƙawarta sun fita, ta ce za ta shiga ta taya malamarta aikin azumi. Tun ranar azumin farko ga na biyu an yi, yau na uku a gidan yawa yarinya ba ta ba, amma sai ɗazu ga waya wai malamar ta riƙe ta ce ba a gama aikin azumi ba. Sai na ce ta faɗi sunan malamar? Ina ba za ta faɗa, ni ba ta faɗa ba, ni dai kawai na fito na ga yara suna bal a filin unguwa. Na tambaya wa ya san gidan malama mai koyarwa nan bar, aka ce an sani, aka zo aka rako ni. Sai na ce to ba komai, na ce baba ta ni asali ma ni ɗalibai ba sa zuwa gidana. Na ce amma ba ni ba ce, amma tun da malama ce a ɗan bari ko ma wacce ce za a gano ta, Allah ya yarda. Ki yi haƙuri, na dinga bata baki. Ma baban nan dai sai da muka rabu muna wasa muna dariya da ita, kuma na bata tabbacin da izinin Allah duk halin da take ciki gobe za a gano. Na yi sammako da makaranta, na je na samu shugaban makaranta, na ce gashi gashi abin da yake faruwa. Za ta da hayaniya, don me za a je gidan malama a zo, wallahi sai dai shari'a. Na ce kash, na fa na kowa ne. Mu tsaya mu bi kes ɗin nan.
Wallahi muka dinga bi, daman yarinyar akwai kes a kanta, mun santa. Saboda haka muka bi ta hanyar masu unguwanni da wani wanta, sai muka gano ƙawa ce ta yi ba tare da iyayen sun sani ba, ta ɗauke ta suka tafi wai gidan 'yan uwansu. Daga nan kuma aka tafi wani guri da ta Musa hankali, muka dinga yi mata dabara da wayo na iyaye da malamai, sai gashi ta faɗa mana komai filla filla. Samarin su ne suka tafi da su club a Sabon Gari, suka je suka kwana ukun nan da samarin su, ƴaƴa ƴan mata, kuma a cikin watan Ramadan. Kuma ta tabbatar mana da cewa ba ta basi azumi ko ɗaya ba, kuma dukkanin su ba ƴan ƙasa da shekara 20, daga shekara 23 da 2 haka dai ƴan mata ne, kuma wallahi babu kama. Muka zo aka dinga neman sa, aka dinga kes, ƙarshe dai muka ce a kira shi ma a yi mata aure, ya zo ko ma yaya ne. Maimakon da ta ce za ta ɗauki nauyin gado da katifa a je a yi mata aure a huta, sai ya ƙi aurenta. Har yanzu tana nan tana yawo, amma dai an kore ta daga makaranta. Ai ba za a bar ta zauna ba da sauran yara, ai an gane. To ire-iren wannan kes ɗin suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa. Don haka ƙawa ƙawa fitina ce. Abu na biyu za mu tsallake, ana cewa in shi wannan in ajiye to school. Kuma wallahi tun daga JS wani uba mun zo an kira shi ga yarsa abin da take ciki, sai ta tsalle zai yi hayaniya cewa shi yarsa ina. Na ce, "Baba, tsaya, ka san su waye ƙawayenta? Ka taɓa bibiyar ta? Ka taɓa bibiyan su waye suke zuwa gurin ta?" Yace a'a. Muka dinga, muka dinga, wallahi yan cult da ƴaƴan mu su zama yan cult, gara su mutu wallahi. Wallahi gara su mutu, mu je mu binne sai mun taho kawai. Yan cult za a tsaface miki yarinyar, za a cire mata imani, a raba ta da ke wallahi gaba ɗaya. Kusan lokacin da aka dawo da yan matan Chibok ko suna ganin ga sunan body din nasu ne, amma zuciyarsu ba na 'ya'yansu ba ne, suka dinga ina ma sun mutu. To haka idan ɗanka ya shiga ɗan ƙungiyar cult yake zama. Kuma yanzu na nan sun zama kamar wutar daji, ba sa makarantu, ba sa islamiyoyi, cikin unguwa ko ina da yan cult wallahi. Suna amfani da yara masu kwaɗayi, suna amfani da yara masu magana da surutu da yawan dariya da yaran da ba su da kamun kai. Suna ƙawance da su intentionally, ana wa yarinya ƙirƙirarriyar ƙawa a haɗa ta da ita don ta cutar da ita. Kamar akwai yaran da suke mu'amala da samari ko sai su irin ko ba sa son su wulaƙanta su. To in aka yi rashin sa'a ɗan cult ne, wallahi sai ƙungiyar su ta ɗauki fansa. Wallahi sai an bata, an ƙirƙirar mata ƙawa, an ba an jona su, sai sun zama jini da tsoka, an gama cutar da ɗanka wallahi, sannan tsawon za ta dawo, kar sannan yarka za ta dawo, kuma ba ta dawo maka daidai yadda ka santa ba. Ana lesbianism na a mutu a cikin cult. Idan yarka ta fara lesbianism, wallahi ba za ta yi aure ba, ba ita ba namiji, ba ta buƙatar ɗa namiji, ita mace ta ishe ta a rayuwarta. Saboda a ganinta lesbian ya fi aure daɗi. Idan kuma ɓangaren maza ta shiga a cult ɗin, to ba ta yi lesbian ɗin ba, amma ta zama tantiriyar mazinaciya. Idan kuma aka koya wa ƴarka maye, ta fara shan kayan maye, wallahi ba za ka iya daina hana ta ba, har alluran maye ƴan cult suna yi. Kuma idan ƴar ta fara alluran nan, ita wannan allura a ka'ida sai an yi juyen jini, an raba, an kwashe jinin jikin mutum gaba ɗaya, an sa mai sabo. Idan an sake sabon jinin fa ba zai ba, sai an canza tunanin kwakwalwar, saboda tana cikin kwakwalwar. Saboda suna shan kayan maye, suna shan gwana, ita gwana in sun riƙa sai zama ƙwayar ba ta yi musu, garin baya musu, sai sun yi allura. Da kansu suke wa kansu allura. Yan cult ba su da kama, suna da mugun haɗari, sun fi wutar gobara haɗari wallahi tallahi a cikin al'umma. Kuma kan mu ce mun tsarkake 'ya'yanmu, sai dai mu musu addu'a, mu musu sakara, wallahi dukkaninmu ba mu wuce wannan haɗarin ba. Ba su da kama, in an gansu a fuska ba a gane su, sai dai in sun riƙa sai da ba sa jin kunyar Allah da manzon Allah, ba sa jin kunyar iyayensu. Za ki ga suna sa zobuna barkatai a hannunsu, karafuna, musamman a wayannan yan yatsun guda uku, wannan da wannan da wannan. Suna kuma tara farce na fitar hankali, musamman a wayannan yan yatsun ƙanana, yan kansu kenan. Suna sa wani nau'in dutse a hancinsu, in sun yi hudar hanci to suna gane junansu ta haka. Suna sa zobuna kafafuwan kafarsu, yan yatsunsu na biyu shi ma suna gane junansu ta wannan. Amma sai sun ci sun koshi, sai sun riƙa. An gane, suna farautar 'ya'yanmu a makarantu, har ta islamiyyar unguwa, sai dai Allah ya kiyaye.
Saboda haka aikinmu ne mu raba ƙawa ƴaƴanmu da ƙawaye, saboda yanzu ƴan kan sai ta shekara 2 tana cin ɗanka da yaƙi, wallahi baka taɓa sani ba. Tana bibiya saboda a hankali a hankali a hankali a hankali suke. Dan Allah dan Annabi ƴaƴanmu ku rufa mana asiri, mu shiga cikin wanda manzo ya mana alƙawarin aljannan nan. Ƙawa barkatai, saboda kuma babban abin da yake sawa su samu nasara a kanmu, wallahi mun shiga makarantu da yawan mu ƴaƴanmu mun san halin ku, ba ku da contentment, wani abin da ake wadatar zuciya, ba kwa wadatuwa da abin da iyayenku suke da shi. Wallahi yawanci kwaɗayi ne yake jawo wa ɗaya shi zama ɗan cult, da kuma yawan yadda da saurin yadda da kuma mu'amala da samari barkatai shi ma yana jawowa. Saurayi in kai mu'amala da shi, in bai ji daɗin mu'amala ba, in ɗan secret ɗin ɗan cult ne, zai zo ya haɗa ka da ƙawai. Aka yi da shi, ya ce yarinya ce salaha, gidansu gidan mutanen kirki masu tarbiyya. Ya ce suna yawan gaisawa da ita. Ya ce wallahi kawai ranar nan sai ya daina ganin ta kwana 2. Da ya tashi ganin ta sai ya ce sunanta Amina, ta rame da yawa. Sai ce Amina, me yake faruwa da ke? Tsautsayi? Sai ta ce wallahi ba ni da lafiya. To da yake takan gaya masa, kusa ana samun irin wannan, takan gaya masa haka irin yadda damuwar ta haka. Sai ta ce wallahi malam, wata ƙungiya aka sa ni, ƙawata ta ce za mu samu kuɗi, kuma iyayena zan dinga kawo musu kuɗi. Sai na yadda na shiga. Ta ce yanzu shekara ta 3 a ciki, yanzu babban abin da yake ɗaga abin hankali, an ce ƙungiyar tana buƙatar jini irin na gurbin mahaifiya, kuma idan har ban yadda na zuƙo jinin mahaifiyata na bayar ba, yana nufin kwana na ya ƙare. Sun ce wallahi nawa za a yi amfani da shi saboda group ɗin mu ɗaya da ita. Sai ce Amina, yaya aka yi haka? A gidanku an sani? Ce shi ta ce ita ba wanda ya sani, ba wanda ya san harkar, daga ita sai kawar. Ta ce ita yanzu a meeting an takura mata. Yau ma an yi meeting a Abuja cewa an ba ta deadline kwana 2 ta kawo jinin babarta. Sai ya ce to ke Amina kina Kano? Ya za ki tafi Abuja babarki bata sani ba? Sai ta ce to ai ba sai na je ba. Kun gane yayi. Idan kina kwance da yar ga ki ga jikin ki ga nata, za ta iya tafiya Abuja ta yi meeting ta dawo jikin ta shiga. Ba na gaya muku suna amfani da asiri ba? To ran yana fita ya tafi meeting Abuja ya dawo ɗakin. Ta ce kullum sai mun yi meeting da daddare, ba sai bayan sai mun yi bacci za su zo su ɗauke ni, amma kowa yana ganin body na a ɗakin, amma ni ina Abuja muna meeting. Yau an bani kwana 2 sai na kawo. Ya ce shi ne tattara kayansa ina sa ina sa ya bar unguwa, sai da ya ji labarin Amina ta rasu sannan ya dawo. Yes, ko ni ce sai ka gudu. Don haka don Allah don Annabi mu san ƙawayen da muke mu'amala da su. Sannan abu na ƙarshe shine wayar nan ta hannu. Wannan ma ya zama dole mu ba su babban waya. Idan ya zama dole mu ba su, zan ba da misali ɗaya, misalan da na ɗebo da yawa, amma ɗaya zan iya faɗa saboda yanayin lokaci. Akwai wata yarinya Raiha. Yarinya tana daga cikin yara salihai muminai, in kin ganta ladabi, biyayya da komai, silent a class. Sai aka zo wata rana sai aka kawo ofis tsegumi cewa wasu sunan zo da waya a SS nawa ne ko 2 ne ko 3. Sai aka ce to za a je a yi checking, ba a gaya musu ba, sai aka je aka kulle ƙofar class aka fara checking. Ana zuwa kan Raiha, abun mamaki sai aka ga waya Android a hannunta. Sai aka karɓa. Da aka karɓi wayar nan aka zo ofis, ta biyo principal. Muka zo ofis aka zauna aka buɗe waya, aka ce ta buɗe waya, sai ta ce ai ba ta bace, ta wanta ce. Sai aka ce tunda tana hannunki da za ki iya buɗe security, sai ta buɗe. Tana buɗewa, kun san ba shedancin da ya wuce yanzu Facebook, WhatsApp da Instagram da YouTube ko? To sai aka fara shiga wannan WhatsApp. Kuka muka dinga yi. Yar Bahaushe musulma tana chatting da namiji, tana cewa ka zo ina sha'awar ka. Ka zo, yaushe za ka zo? Kuma sannan gashi gashi magangana kawai ba da sauran ɗaya da wai saurayinta. Wallahi ba za ku ce za ta aikata. To fa su ne fa irin ƙawayen fa ƴaƴanmu fa a makarantu fa. Kun ga ai aiki, ai muna da challenge. Wallahi ba da yake Allah ba Allah rahimin sarki ne, ba typing ba ne, voice sai. Voice sai ga abuna ga me wani magana ba zan iya maimaitawa ba wallahi wallahi ko mu tsofaffi iyayenta ba za mu iya yin wannan magana ba saboda ba mu da lokacin da za mu yi wannan magana. Amma maganganu da saurayi da aka kira shi sai saurayi ya kashe, ce shi ba wani abu nata ba ne, wanta ne kawai. Yarinyan nan kafin a juya inda kika san Sihiri wallahi kafin sai ta fahimta ta kwashe sim din. Da aka zo aka gayyato babanta, saboda kes ɗin ai ya fi ƙarfin a bashi iya makaranta, kuma an bata za ta cutar da sauran yara. Aka kira babanta, babanta sai ya musa, ya ce ba yarsa bace. Wallahi ta ba ita bace, da dai wanda ce a cikin ƴaƴansa ya faɗa, ya ce da dai wanda ce zai yi tana da rawar kai, amma Raya ba za ta yi haka ba. Sai aka ce ta maimaita abin da ta faɗa, wallahi ta kasa. Aka yi aka yi taƙi. Wallahi batsa, ƙarshe yarinya dole aka kore ta. Wallahi duka duka ba a yi sati 3 ba. Akwai application ɗin da yake nuna kawai illa tsaraici ne na mata. Akwai site ɗin da zaka shiga kawai zina ake yi ta waya. Akwai inda zaka shiga hotunan maza ne tsirara. Akwai inda ake competition ɗin tsarai. Mu dinga bin 'ya'yanmu wallahi, ba matan ba har mazan. Mu ga me suke yi a cikin wayoyinsu. Don haka waya ta zo mana da bala'i da shaidanci kala-kala a cikin gidanka wallahi. Aure an ɗaura shi a cikin waya. Baka sani ba. Misali na ƙarshe da zan bayar shine ita wannan maka ce a cikin al'umma da 'ya'yanmu suke rayuwa ne a cikinmu ne. Sai ta kira ni a waya. Sai ta ce, "Anti, don Allah ki taimake ni." Ta ce, "Me? Wani irin taimako?" Sai ta ce, "Aure biki na za a yi nan da ko wata 2 ne, an sa rana, amma ni tsoron auren nake." Sai ta kamar ya tsoron aure? Don me zaki ji tsoron aure? Ba ma jan su a cikin su zama idan ya ta yadda ta zama ƙawarki, aminiyarki, ba ta iya ɓoye miki komai na rayuwarta ba wallahi, duk motsin ta sai kin sani. Akwai wata yarinya da aji take gaya mu irin in na shiga haka bayan an gama darasi ko suna free period, sai yanzu ina musu irin da bayani akan tsafta da irin da gyaran jiki da mu'amalar su da samari da sauransu. To sai na kwana biyu, kusan yau da gobe sai Allah, sai ban yi ba. To bayan darasi dama al'ada nakan ce ta ayi min tambaya ko wace iri ce ma a yi, in dai na sani zan bayar, in ban sani ba ni ma zan je in tambayi malamai na. Sai ta ce ni anti sun tashi, ta ce dan Allah ni abin da yake damuna, babata ba ta jana a jiki da abubuwan da kike gaya mana nan wallahi. Ta kuma ta rantsi ta ce a nan na taɓa jin su, kuma ta kusa shekara 20. Ta ce a nan na taɓa jin su, ta ce wai saboda ni ya fara ce a gurin babata ba ta zama farin banza, ka bari wacce maye maka gurbin ka a gurin yanka. An san kunya al'ada ce mai kyau, amma akwai mahallinta. A wurin tarbiyya babu zancen kunya, ko wace ce kawar ki fito ki san wace ce kawar ki wallahi, ko ɗaki ko gidansu ne ki fita ki ga wace ce ita. Saboda ba abin da yake yakan mu yanzu irin kawaye wallahi a cikin al'umma da wannan wayoyin. Ta ce baba ta gaya mata ce wannan ta yi kaza, ta ce wallahi ta zance, ta ce a bakin ki na taɓa jin ashe ana kaza ana kaza, ashe idan mutum ya ki kaza zai yi kaza, ashe haka ne. Ta ce baba ta ba taɓa gaya mun ba. Kuma da yawan suka ce mu ma haka, mu ma haka, kun ga suna da yawa kenan. Wannan al'ada ta Hausa ba ta yi ba wallahi. Kuma ana ajiye al'ada, addini na canja mutum. In dai kana addini da canja ka wallahi ba shi da amfani a gurin, kuma sai ya zame maka uzuri wallahi a gurin Allah. Ba zai zame maka, ba zai iya zame maka uzuri ba. Ko me zan ya kamata in ce ne? Ka gani bai maka amfani ba. Dan me ba za mu ja ƴaƴan mu su zama tun suna ƙanana ne fa, mu zama mu ne ƙawayensu, komai kuma mu dinga ba su muhimmanci, mu ba su lokacin mu, mu dinga tambayar su, mu ji me suke ciki, me suke buƙata. Kada ki sake ki bar ƴarki ba ta biya mata buƙata ba, bukatun rayuwa, musamman ya mace. Gara namiji zaka bar shi je namiji ne, amma ya mace kan ki bari ta nemi ₦2 a gurin wani wallahi. Daga ranar ta fita ta ce da saurayi taimake ni ko ƙawa dan Allah kina da kaza ki san mu, wallahi daga ranar an rusa ni tarbiyyar ki, shikenan an samu kafa. So da haka shekara 20 kina wa yarinya tarbiyya, wallahi a dare ɗaya ƙawa na iya warware ta, tana iya saukewa wallahi ta canja miki yake gaba ɗaya. Sallallahu ala Muhammad wa
Ta yi fil, ta cika sosai. An yi ta sanarwa, an yi ta sanarwa, amma da yake iyaye matan da 'ya'yan nasu ba su mai da wannan taron muhimmanci ba, sai ba su zo ba. Shekara 7 da suka wuce, bakwai ce amma Balaraba wanda muka yi ɗin nan wanda abba ya zo kamar shekara 7 ko. Ina ganin taron farko da muka yi irin wannan wurin shekara 7 ne muka yi a bana nan lokacin da muka kira shi, sai ya zo ya yi bayani. Da muka koma gida sai ya ce mun kun yi latti. Ya ce mun kin ce wannan shi ne taron ku na farko na haɗa iyaye mata da 'ya'yansu mata, kin ce wannan shi ne taron ku na farko? Sai na ce eh. Ya ce kun yi latti. Ya ce ya kamata ce wannan taron kuna yin shi akai akai. Sai na ce abba, Muna da matsalan kuɗi. Ɗaya kenan. Sannan na ce lokacin Hakima tana gabana. Na ce in ban kawar da Hakima ba, ni ba zan iya fuskantar 'ya'yan sistoci in ce musu komai ba. Haka na ce mishi. Alhamdulillah, na aurar da Hakima, kuma tana China tana karatu, tana ta zauna da mijinta lafiya. Kuma sai kuma batun gaiba, na shiga wannan gaiban da na shiga. Amma insha Allah wannan waƙen ta kusan zuwa ƙarshe. Insha Allah kuma za mu girbi alheri. Abin da nake son in gaya mana shine al'amarin 'ya'yanmu mu kula, ba lokaci. Akwai jawabai da yawa da za a zo a yi. Akwai jawabai da za a yi da yawa. Amma kowane duk wanda zai jawabi zan yi ta'aliki insha Allah. A cikin ta'aliki na zan dinga faɗin abubuwa kaɗan kaɗan. Amma mu sani a ran tashi kiyama za a yi mana hisabi. Hisabin da za a yi mana mu iyaye mata, sakacin da muka yi da al'amarin yaranmu. Mun yi sakaci sosai. Da saboda kowa a nan, kowace uwa a nan, iyayenta sun mata tarbiyya iya tarbiyya. Mu ko mun yi ma 'ya'yanmu, mun yi musu kawai duniya ta yi musu tarbiyya. Haka muka yi musu. Saboda haka wa'annan ƙawaye da kuke gani, ƙawayen nan, ƙawayen nan, da wayan, wannan wayan, wannan wayan, wannan wayan. Kin shiga ɗaki, kin kulle ɗaki, kin kwanta kina bacci, kina munshari. Aiki ta kwanta ta lulluɓa da bargo. Ta buɗe ki, ta kai ki uwa duniya. Kada ku ce wai ƴaƴanmu, akwai brother da ke gaya mun cewa ƴarsa ta abin da ya kwanta yana bacci. Kamar wani abu ya tsungule shi, ce bari dai ya shiga ɗakin ƴarsa ya ga me take shukawa. Yana shiga sai ya ga haske na fitowa ta abin da ta lulluɓa da shi, sai ya buɗe ta, sai ya karɓi wayan da ke hannunta. Da ya karɓi wayan da ke hannunta, sai ya gan wata mata ta turo hoto. Ta turo mata hoto daga uwa duniya fa, ba Najeriya ba fa, ba Afirka ba fa. Baturiya ta turo mata hoto pant ɗinta, da pant ɗinta ta turo mata. Sai ta ce mata, "Kina so ki ga abin da ke ciki?" Ta faɗa kenan kawai sai babanta ya shiga ɗakin ya karɓi wayan. Da kuke tsammanin me zai faru? In ta ce mata eh, me za ta yi? Zai turo mata tsiraicinta. Bayan ta yi wannan, sai ita ba wannan ita ba ta ɗauki nata ta tura mata. Abin da yake faruwa kenan. Abin da yake faruwa kenan. Akwai wanda take gaya min cewa ko wani brother, brother, in kuka ji sunan brother za ku sha mamaki. Ta ce mun brother nan Allah ya isa tsakaninta da shi. Ta ki ta gaya mun hakikanin me brother na yayi ma a ƙanwanta ta waya. Akwai abin da ake ce ma sex chat. Sex chat. Abin nan tattaunawa na zina. Tattaunawa na zina. Ana yin shi ta waya. Akwai uban da ya ce ya gan wani mutum ba brother ba ne. Da yake 'ya'yanmu yanzu ba brazu kawai suke friendship da su ba, har da 'yan gari. To shi wannan mutumin ɗan gari ne, kuma ƴarsa sister ce, ƴarsa mutumin brother ne, ƴarsa sister. Ya ce sai ga wani video mutumin ya turo ma ƴarsa. Ya ce a profile ɗin mutumin ya sa kube, ya sa abin nan shadda. Ya ce kamar mutum. Ya ce da ya karɓi wayan sai ya buɗe bidiyo, ya ce abin da ya ce shi 'yar bata buɗe bidiyon ba. Kawai yana karɓan wayan sai ya buɗe bidiyon. Iskanci ake a bidiyon. Iskanci ake a bidiyon. Wallahi brother nan sai ya ce mun ba zai haifi 'ya mace ba. Ya ce a inda wasa abin da ya ce ma ya zo bidiyon sai ya ce in na haɗu da ke abin da zan yi da ke kenan. Haka ya ce ma 'yar. Sai brother ya ce mun, ya ce ba zai haifi 'ya mace ba, wallahi tallahi sai an yi ma 'yarsa. Yana ɗan goge kayan shi, yana ɗan tsaf tsaf tsaf. 'Ya'ya mata, 'ya'ya matan mu su ne za su yi approaching ɗin shi.
Wannan Abubakar.
Muna son ka.
Na Allah nan za ka dawo da shi.
Wani Haris.
Kai, kai,
Haris ya saboda shigan da ya yi ya burge ta. Ba kunya ba tsoron Allah.
Kan wasiƙu sun fara, ‘ya'ya mata sun fara aika mishi wasiƙu, suna son shi. Don Allah, ina kunya, ina mutunci? Ke da za a kai ki da darajar ki gidan mijinki, ki gama zubar da mutuncin ki a waje. Saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye. Allah ya shirye 'ya'yanmu, farkon su da ƙarshen su, zuriyar mu gaba ki ɗaya ya shirye su, ƙarshen kuma Allah ya musu albarka.
Qur'ani wacce take cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To, innal ladzina amanu wa amilus salihati, ilimi ya shigo ciki, saboda tun farko sai ma ka yi ilimin sannan za ka yi aiki na gari. Don haka ilimi ya fi ibada a cikin ruwayoyin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa da yawa, saboda sai da ilimi ne tukunna za ka yi aiki. Akwai wata ruwayar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa falalar ilimi akan ibada, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son ilimi fiye da ibada, saboda akwai ibadar da kai kanka idan ka ga an yi ta ka san cewa jahilci ne ƙarara ya aiki a cikin ibadar. To don haka ka san yadda za ka yi ibadar kafin ka yi ta. Har ma akwai wata ruwaya ɗaya da take cewa a majalisin da ake sanar da ilimi a ciki, ko in ce ana cewa tawadar wata'ala ya yi mana girman daraja mu mata, ya fifita mu da abubuwa da yawa. Mu aka ba wa amanar wannan al'umma ɗin a hannunmu. To idan muka zama kara zube ba mu da ilimi, ya zami mu tafiyar da wannan al'umma ɗin? Don haka ya hau kanmu mu yi ilimin addini, kuma akwai ilimin farilla. Duk da dai wasu malamai sun ce ilimi ga baki ɗayansa ilimin addini ne in dai ka sa Allah a ciki. In dai ka mai da iliminka bismi rabbikal ladzi khalaq, to kowane ilimi ilimin addini ne. Illa iyaka a ce akwai ilimin shari'a, shine wanda zaka san wajibi, yadda zaka bauta wa Allah, yadda zaka yi mu'amala da abokan rayuwarka, yadda zaka sauke haƙoƙin da yake kanka. To wannan shi wajibi ne, baka da zaɓi. Ya ake yin tsarki, musamman mu mata da naga a cikin littattafan fikihu har akwai fikihun nisa da aka yi. Ban taɓa ganin fikihun rijal ba, sai dai a haɗa mu a fikihu ga baki ɗaya, manyan littattafai duk hukuncin da ya hau kansu ya hau kanmu. Amma akwai kuma hukuncin da mu ya hau kanmu bai hau kansu ba. Muna da abubuwa da dama wanda mu muke yi su ba sa yi. To don haka ya zama wajibi a kanmu duk abin da ka san sai ka yi shi, to ka san menene Allah ya ce a ciki. Shi yasa Allah bai bar mu kara zuba ba. Bayan da ya turo mana annabawa suka zo suka shiryatar da mu, annabinmu annabin ƙarshe manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo zai koma zuwa ga Allah sai ya mana wasici, saboda dai kar a samu wata gaba wacce za a ce ga wasu al'umma sun rayu yanzu ba su san yadda za su bauta wa Allah ba. Sai ya ba mu wasiyi wanda zai ci gaba da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko da shi na mu bauta wa Allah yadda yake so. Allah subhanahu wata'ala bai halicce mu dan ya kona mu ba, illa iyaka ya rubuta yadda za mu rayu. To kwatin da mun tsinci kanmu a cikin wannan rayuwar ta duniya, ya hau kanmu wajibi mu sanya za mu rayu ya Allah ya ce mu rayu. Shi kuma wannan ba a saninsa a titi, sai an karanta. Haka aka yi ta tafiya, manzo ya ce ba za a yi wani zamani babu hujjar Allah a cikin mu, ɗaya daga cikin kalifofinsa da ya bar mana ba, wanda za su ringa shiryatar da mu yadda za mu bauta wa Allah.
Yanzu muna a zamanin limamin ƙarshe, duk da ba ma ganinsa, amma sai aka samar da wasu waɗanda su ne za mu ringa kalla, su za su ringa yin wannan aikin na imaminmu na ƙarshe wanda baya cikinmu, su za su ringa yi suna nuna mana yadda za mu bauta wa Allah. Su waye? Su ne maraji'ai. Ranar da malamin fikihu ya zo makarantarmu, ya yi muƙaddima zai fara karantar da yara ilmin fikihu, fikihu alubaiti. Sai ya ce musu, bayan ya musu ta'arifin fikihu, sai ya ce a nan waye marji'inku? Ba wanda ya isa ya san ya ƙirga adadinsu, suna ne dukansu sun samu istibsari ta hannunsa, sun san suwaye ahli baiti. Kuma yana ta yin karatu bai bari ba. Malam Abdul karatu yake yi. In ka zauna ka saurari karatun shi na awa ɗaya, wallahi ƙaramin exercise in ka zauna za ka kusa cika shi da littattafai na hujjoji da yake bayarwa inda ya samu. Kuma me yake yi? Kare gidan annabi yake yi, yana fito da irin zaluncin da aka yi musu, yana faɗar haƙiƙanin yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce a bi su. To idan al'ummar nan suka balle, dan ya balle ma ruwan ya sun balle sun fara shigowa. In suka balle suka zo gurinmu, muna da ilimin da za mu ringa gamsar da su. Har kawai sai mutum ya ce wallahi yanzu muna tare da ku, ashe duk maganganun da kuke faɗa gaskiya ne, yanzu muna tare da ku. Wata rana za su zo kuma su ringa mana tambaya. To in sun zo sun mana tambaya, muna da magana, muna da ilimin da za mu tare su, mu ƙosar da su da hujja. Wannan shine abin da ya hau kanmu. Kar su zo mu rasa abin da za mu gaya musu da dalili, saboda yanzu wanda ma bai je makaranta ba, in kika gaya mai wani abu sai ya ce ina hujja a Qur'ani ko hadisi. Ba haka suke yi ba. Ko da bai san komai ba, yana so ki gaya masa, ki jawo ayar Qur'ani ko bata daidai da abin da ya faɗa ba, ki gaya masa. To mu wajibinmu ne mu gaya musu daidai, wajibinmu ne mu gaya musu daidai. A nan su Malam Turu sun sha su faɗa mana mu mata muna da mas'uliya a kanmu, ya kamata mu je mu yi karatu, ya kamata mu je mu yi karatu. Ya dinga duk sanda ya zo karatu nan, karatun da yake da sisters, sai ya ce a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. Sun san wannan lokacin zai zo. To mun shirya abin da za mu gaya wa al'umma in sun zo nema gurinmu? Idan ba mu shirya ba, to ya kamata mu shiga taitayin mu yanzu mu fara yin wannan tunanin yadda za su in sun zo gurin mu. Sun ma fara yawon nema. In sun zo gurin mu, mu fitar da harka islamiyya kunya, mu fitar da gidan annabi kunya. Idan suka zo suka tambaye mu muka kasa ce musu komai, wallahi mun zalunta harka islamiyya kuma ba mu yi wa gidan annabi adalci ba. Don haka haƙƙi ne a kanmu mu mata, saboda mun fi kusa da maza, mu muna da alami. Ban san sauran 'yan uwa mata ba, ni dai ko gidan suna na je ko gidan biki na je, daga makaranta nake. In na shiga layi a ce an taso daga makarantar, su iya sanin da suka yi mana makaranta muke zuwa. To in sun zo suna neman wani abu a gurinmu na ilimi, in muka ce musu ba mu zo gurin ba, don Allah ba na kasu. Duk inda sista take, ita ce take da alami. Brother zai ta tafiya shi sai amma gama zagin 'yan shi'a a gaban shi, amma yana ji, amma ba a san shi kowaye ba, amma ke an san ke kowace ce. To babban abin da ya kamata mu yi shine mu yi ilimin da za mu kare wannan abin da muke yi. Kamar yadda malama ta faɗa, mun sani cewa akan daidai muke.
Ta sanin haƙƙin miji akan mace dole sai da ilimi. Sanin haƙƙin
Guda ɗaya a gidan ana zaluntar mace a cikin gidan, to wannan al'umman da wannan gidan yake ciki ba fata a cikinta. Me yasa? Saboda ita mace ita ce al'umma, ita ce al'umma. Wannan in ma baka da fahimtar me yasa Allah ta'ala ya kira Sayyida Zahra salamullahi alaiha da sirrul mustauda, to wannan zai iya sa ka koma da hankalinka da tunaninka a baya, ka gane menene dan tunanin da kake da shi, ka gane cewa me Allah ta'ala yake nufi da Sayyida Zahra a matsayin sirrin ajiyarsa.
Saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan ka ga al'umma gyararriya, to ka kalli matan cikinta. Idan ka ga al'umma lalatacciyar al'umma, to ka kalli matan cikinta. Saboda mu ne tarbiyya take hannunmu, mu ne kula da gida, hatta mijin shi tarbiyyar shi ma tana hannunmu. Yanda muka tafi da shi haka zai tafi. To don haka abin kacokaf yana hannunmu ne, gyaran wannan abin yana hannunmu. Na'am, maganan ba za ta taɓa yin daɗi ba ba 'yan uwa maza, kamar yadda wannan mai magana na ƙarshe ya magana yake cewa sai ranar da uwa da uba suka yadda su abu guda ɗaya ne, sannan abin zai tafi. To ku gaya min, a irin wannan zamantakewan da muke yi da 'yan uwa maza, ya za a yi wannan gyaran ya gyaru? Uba ne bai damu da abincin da gidan shi za su ci ba, iyalin shi, bai damu da suturan da 'ya'yan shi maza ko mata za su sa ba, bai damu da karatunsu ba, lafiyarsu ba, abin da ya dame shi. Da yawa a cikin gidaje haka yake faruwa. Kusan akwai, kamar yadda ake ba mu labari, akwai saurayin recharge card ko akwai na account ko akwai na direba, akwai me kuma, ku gaya mu, akwai direba, akwai na anko ko wanda zai ringa baki kuɗin anko, akwai kuma wanda kika aje stand by, wanda shi zan aura. Akwai wani labari da ake ba mu, aka ce wani saurayi, ko da kina da rai, rayuwar ta ƙare a lokacin, ko mai kika yi ƙoƙarin ki shashafa nan, duk ba zai yi ba. Shekaru sun tafi, kuma yanzu me kika tunkara? Me kika tunkara? Kabari. Kabari kika tunkara. Da haka ita rayuwar gaba ɗaya mai ce daɗin rayuwar shekara nawa? 30. Shekara 30. To mu yanzu da muka keto 30 ɗin nan, yanzu ni idan na kalla baya shekara 30, aure na yanzu shekara 32. To kawai in ce shekara 30 daga ran da aka yi ma aure na haifa yaro na na farko zuwa yanzu, in zauna in karanta sai in ga ba wani abu a ciki. Wallahi kuma da gaske ba wani abu a ciki. Kuma yanzu gashi ina gab da kaiwa 50, me ya rage? In ka ma ila in ka yi da yawa kaɗan kai shekara 3 ko 5. Don Allah, yanzu shekara 5 daga yanzu waƙi a shekara 5 ko, to sai aka ce miki saura shekara 5 ki bar duniya. To ki kwatanta daga ran da aka kai waƙi a Zaria zuwa yanzu, kwana nawa aka yi? Ya za ki kalli abin, saurin abin yanda ya yi ya ƙare, ya za ki kalle shi nan da nan? To ku yanzu da kuke wannan gaba ɗin, ku ribaci abin da ya rage, ku ribaci shekarunku, ku zama manyan mutane wanda al'umma za su yi alfahari da ku, addini zai alfahari da ku, gobe kiyama Allah da manzo da a'imma alaihi salatu wasalam gabaki ɗaya za su yi alfahari da ku.
Iyayen Brazil ko wannan iyayen Brazil na koran su daga gida, amma mu ko da yake ana son mu kuma an nuna mana gata, ba su fahimci me muke yi ba, amma ba su kore mu ba. Ni ba zan manta ba, babana ya sha faɗi cewa kuna kallon Maimuna abin da take yi ta al'amarin imani ne, haka yake gaya ma 'yan uwana. Kuma yake ce musu ni ban haifi dodanniya ba. In sun ga ina zuwa cikin hijabi suna guje-guje, sai ni ban haifi dodanniya ba. Kuma babana da kuɗin shi ya ɗinka min hijabi, ya ce ba sa son baki. Muka je kasuwa da mamana, ta zaɓi kalar da take so, kore, aka na ɗinka shi. Me yasa ka musu biyayya a matsayin abu? Sun san kai yaron kirki ne, sun san ba za ka ɓata ba. Kun fahimta? Sai suka bi ka da addu'a. A yawancin lokaci suna faɗi cewa abin da ba mu zama ba, ilimin da ba mu samu ba, ibadan da ba mu yi ba, yaran mu su fi mu. Su haka iyayen mu suke. Mu yanzu abun takaici, mu kuma muna neman mu fi 'ya'yanmu komai.